Wa'anda suke cewa wannan abun bai kyauta ba, ya Allah, ina roƙonka, ya Allah, a daidai wannan lokacin da Allah, ya Allah, ka ganar da su abin da suke so su riƙa yi. Ana cin mutuncin mutane, ana cin zarafin mutane, suna ɗauka suna rubuta a yanar gizo. Ya Allah, ka shaida su shiri irin naka na addinin Musulunci, su gane cewa sharri ba abun ƙwarai ba ne ba. Mu mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa suna goyon bayan wannan abun 100%. Wanda ko bai goyon baya, to dama abin da yake buƙata kenan, a ci gaba da kashe mutane, a ci gaba da ƙwace mutane dukiyoyi. Abin da suke murna kenan, su ne suke ganin in zaɓe ya zo 2027 za su iya cin zaɓe, kuma Allah ba zai ba su nasara akan abin da suke so su yi ba. Mutane sun gane. Alhamdulillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana daidai wannan lokaci domin kai man wata tambaya kan bisa wani abun da muka yi a matsayin mu na da Allah ya ba mu shugabanci. To, shi dai zaman lafiya ya fi komai daɗi a rayuwa. In babu zaman lafiya, arziki dai bai zuwa, sai dai asara. Balle wannan zamanin da muke ciki. Wannan abu wani abu ne, ni dai a fahimta ta wata jarabawa ce daga Allah. A koda yaushe muna addu'a, a koda yaushe ina addu'a, ya Allah, wannan abun da ka jarabce mu da shi, Allah ka kawo mana mafita. Wannan abubuwa duka da ke faruwa ba mutanen wasu wuri ba ne ke yin wannan abun. Mutanen mu ne yan Ɗan Musa Local Government ke yin wannan abun, da iyayensu da kakanninsu da kakannin kakanninsu. Duk Ɗan Musa ba su da wata duniya ta wuce Ɗan Musa Local Government. Wani abu ne wanda aka kawo mana, wanda ya haifar mana wannan halin da muke ciki. Kuma cikin yarda Allah, Allah ya kawo mana mafita. Mutanen nan su suka zo suka yi magana, suka ce ya kamata wannan abun a zo a bashi. Ni ne mutum na farko da aka yi kwamiti daga Ɗan Musa Local Government aka zo aka same ni, aka yi mana wannan magana. Ni kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba, na tashi na tafi na samu council chairman ɗina, na samu kwamishina harkar tsaro, ce to kaji kaji. Muka tattauna, daga nan ne Allah ya sa wannan abun ya fara, kuma Allah ya kawo mu inda muke na yiwuwar mutanen nan sun bari. Yau mutanen da ke sa albarka a cikin wannan abun a Najeriya da jihar Katsina da ƙaramar hukumar Ɗan Musa bai da iyaka, saboda al'amura sun dawo. Akwai mutanen da sun yi shekara da shekaru ba su kwana gidajensu, yau sun dawo suna kwana gidajensu. Akwai wa'anda sun taima sun bar garin. To Allah ya kawo mana wannan al'amari, wannan wani abu ne muka ɗauke shi daga Allah, kuma mu ci gaba da addu'a. Ya Allah, wannan abun da ya faru a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, sauran ƙananan hukumomin su ma ya zo ya faru, a zo a zanna jihar Katsina baki ɗaya zaman lafiya. Ga ruwan damina mai albarka zai sauka, mu koma gona, mu ci gaba da noma, mu ci gaba da neman abun da za mu ci da kanmu da kanmu, ba sai mun hita wani wuri mun je mun nemo ba. To alhamdulillah, ka san ita siyasa, kamar mu dama mu a matsayinmu na shugabanni, siyasa ce ta kawo mu inda muke, zaɓen mu akai, kuma yau duk wanda ke adawa da kai, su dai wa'annan yan adawa da ke adawa da wannan abun, dama murna suke da abun. In yau aka ji an ce an tare, an ɗauki wani ko an kashe wani, za ka ga yaran su na yin rubutu a midiya. So gani suke yin wannan abun da ruruta yin abun, gani suke shi zai sa su zo in an zaɓe ya zo ya yi su ci zaɓe. Shi ko Allah ba haka yake ba. To wa'annan mutane da ke yin wannan abun suna murna da wannan abun, to in Allah da ba za su yi nasara ba. Mu dai wannan abun Allah da an bashi kan hukumar Ɗan Musa, mun yi wannan abun da kyakkyawan niyya, ba tare da an wani ya gaza ba ko wani ya rasa. A'a, wannan abu ne wannan daban daga inda Allah. Allah dama ya jarabce mu da wannan abun, kuma shi ne ya ɗauke mana wannan abu in Allah ya yarda. So wa'anda ke murna da cewar an yi kuskuren yin wannan abun, ai wannan abun su suka nema. Ba wanda ya te samu mutanen nan ya ce ku zo mu zanna lahiya. Su suka nemi mutanen da ke tare da su can, suka neme su. Su kuma mutanen da ke can zaune tare da mutanen nan suka ce wannan abun ba za mu iya shi ba, sai mun yi magana da shugabanninmu. Aka zo aka yi mana magana, su suka nema, babu wani condition da aka sa a cikin wannan abu.
Ba magana kuɗi, ba wani condition da aka sa cikin yin wannan abun. Ka yadda ne, na yadda. Kai ba kai nasara ba, ni ban nasara ba. Abu ne dama kowa ya san cewa duk duniya ba inda ake ƙara yaƙi a bindiga. Sai an gama an zo a ce to a zo a zanna teburin shawara. To abin da ya faru kenan karin kuma so su yan adawa ne ke murna da yiwuwar dama yan abun. To kuma sun dawo sun ga ba za a ba wani, za su rasa yin abin da za su yi posting na sharri da suke yi. To insha Allah wannan abin ya zanna da gindin shi, in Allah ya yarda za mu yi duk yanda za mu yi. Ba iya bace ba, abu ne daga Allah shine ya ba mu dama yin wannan abun. Suka zo suka ce sun bari. Hai, ai zan ɗauke ka mutai Ɗan Musa, ka zagaya gonaki, ka zagaya da mutane 'yan kasuwa. Ina mai tabbatar maka, radda aka ce an wannan abin, duk biredi da ke Ɗan Musa da ya ƙare, duk wani lemun da ka sani, lemun da ake saida, sai da ya ƙare, saboda murna sun shigo gari sun saya. Dama bahilla ce duk inda yake arziki ke wurin. Ai ta Musa ita ma asalinta ma kenan. Ai wannan abun ne, martabar wannan dajin nan ne shi yasa garin ya haɓaka, ya girma. Kasuwanci ko me ka kawo ƙaramar hukumar Ɗan Musa, in Allah da za a saye shi. So an ga canji, abubuwa sun canza. Jiya ina tare da wani mai gidan biredi, ya ce da buhu 1.5 yake yi, amma ga shekaran jiya buhu 3 ya yi. Ya ce yau ma buhu 4 zai yi a wannan ranar da muke magana. To dama me yake damuwar mu? Dama mu tattalin arzikin mu ya zanna, ya riƙa shigowa, a samu zaman lafiya, a samu ci gaba. So wannan abin da muka yi, muna da kyakkyawar yaƙinin cewa in Allah da za a yi nasara. Kuma sojojin Najeriya sun ba da gudunmuwa, sun ba da gudunmuwa wurin harkar tsaro a kan hukumar Ɗan Musa. Muna masu godiya. Jami'an 'yan sanda su muna masu godiya saboda gudunmuwar da suke ba da babu dare babu rana. Sannan hukumar DSS ita ma muna mata godiya. Sannan hukumar Sea Watch da mai girma gwamna ya kafa, su ma suna taka rawar ganin su, sun yi bakin iyaka da su. Sannan al'umman mutanen gari, wallahi daga da aka zo aka ce ga wannan abin, kowa hitowa yake yi a zo a taimaka. To yau kuma an wayi gari Allah ya kawo mana mahita wannan abin. So godiya ga Allah subhanahu wataala. Bari maimaita maka maganar da na baya. Ai su mutanen nan suka nemi mutanen garin, suka ce su wannan abin ya ishe su, ku ƴan uwanmu ne, ba mu da wata duniyar da ta wuce Ɗan Musa. Ba mu iya kai mun makaranta, ba mu iya zuwa asibiti, ba mu iya zuwa kasuwa, ba mu iya saye, ba mu iya saidawa. Yanzu bari in gaya maka abinda zan je Ɗan Musa in saye shi ₦1000, su daji 5,000 ake saida masu shi. Ai abun ba ni gishiri nan ba manda. Su can suna cikin daji suna wahala, wasu mutane na nan zaune cikin gari suna anshe kuɗin. To ina amfanin yin abin? Sun ce sun bari. Kuma na mai tabbatar maka, wallahi jiya na samu rahoton cewar mutanen da aka kawo Hilani wanda ga suna rai hannu hannu ga Allah, wa'anda da ba su iya kawo su asibiti. Kai, jiya ma na sa nan likitan Ɗan Musa yanzu kusan mutum uku ya ma operation wanda haniya ta kusa kashe su, sai ga wannan abin ya zo. An kawo su ga sunan da masu ciki, an yi operation, sun haihu lahiya, an ga abubuwa ga sunan dai, an samu zaman lafiya, an samu ci gaba, an samu fahimtar juna. Ba maganar abin da jarabawa ce muka ɗauke ta daga Allah, daga mu hasu. Ba maganar wani abu, saboda mi in kan magana ne maka baya, su suka zo suka nema, suka ce abin nan ya ishe mu, ku ƴan uwanmu ne, dan Allah ku yi ma shugabannin ku magana a zo wannan abun mun bai shi. To kaga ba maganar wai wanda aka yi mawa wannan abu, ba wanda bai shafa ba. Ko kai da yake hirar nan da kai ba dan Musa kai ma ka san ya shahe ka wannan abu. Kila wata na ɗauki wani aminin ka ko wani aminin aminin ka ko ɗan uwan ɗan uwanka zai ta a hanya a tare shi a ɗauke shi. To yau an ce an bari, to sai kuma mi? Sai mu gode ma Allah. Alhamdulillah. Na ɗaya dai mu gode ma Allah, ba yawan bace ba. Dukkan mu duka sai mun yi haƙuri da mu Hausawan da su Hilanin, abin da suka riga suka faru a riga a ja layi. Dama abin da ya ƙara hasa wannan abin magana ce ta kyama. To an waye gari ba a kyamar su, su kawo abin saida su saida, abin da suke so su saya su je su saya, su zo asibiti, su zo makarantu. Kuma muna kira ga gwamnati da ta ba mu dama mu tahi. Dama jahilci yana ɗaya daga cikin wannan abin. Mu tai a gina masu makarantun islamiyya, a ɗauki malamai, makarantunsu a buɗe, a sa malamai su koya ma 'ya'yansu boko, su koya ma 'ya'yansu addinin musulunci. Wallahi za mu samu sauƙin wannan abun.
Da muke ciki, Allah zai kawo mana mafita. Ƙoƙari da goyon baya da suka ba da, kaga wannan wani abu ne mai muhimmanci. Sai dai mu ce Ubangiji Allah, duk wanda ya sa hannu cikin wannan abin. Mutum biyu ne suka zo suka same ni, mutum biyu so suka zo aka dalilin wannan abun kenan, suka zo suka same ni, suka ce, "Honorable," na ce, suka ce, "Mutanen Kano kuma dan suka aiko mu wurinka, ga abin da hilanin nan suka ce a zo a yi maku magana, su wannan abun ya ishe su, sun bari." So kaga wannan abun wani abu ne daga inda Allah. Mutum biyu daga nan ta kan na ɗauki magana na kai ta inda ya kamata mu kai ta, inda neman shin ɗin shugaban ƙaramar hukuma, dattijon arziki dama, shi yasa muke da kyaza sauken shi, muka zaɓo shi ya zo ya jagoranci wannan abun. Ga kuma uba uba kwamishinan mu na harkar tsaro, wanda 24 hours magana ce ya za a kan ta samu zaman lafiya, ƙoƙarin shi kenan. Da haka mutanenmu waɗanda suka sa hannu wurin wannan abu, muna godiya, Allah saka masa alheri, da su al'umma waɗanda suka goyi bayan abin. Ubangiji Allah saka ku da alheri. Amma waɗanda suke cewa wannan abun bai kyauta ba, ya Allah, ina roƙonka, ya Allah, a daidai wannan lokaci, ya Allah, ya Allah, ka ganar da su abin da suke so su riƙa yi. Ana cin mutuncin mutane, ana cin zarafin mutane, suna ɗauka suna rubuta a yanar gizo. Ya Allah, ka shaida su shiri irin naka na addinin Musulunci, su gane cewa sharri ba abun ƙwarai ba ne ba. Mu mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa suna goyon bayan wannan abun 100%. Wanda ko bai goyon baya, to dama abin da yake buƙata kenan, a ci gaba da kashe mutane, a ci gaba da ƙwace mutane dukiyoyi. Abin da suke murna kenan, shine suke ganin in zaɓe ya zo 2027 za su iya cin zaɓe, kuma Allah ba zai ba su nasara akan abin da suke so su yi ba. Mutane sun gane.